Ana so a yi sujada akan gabbai guda bakwai. Menene gabbai guda bakwai? Wannan gaba ɗaya, wannan gaba ɗaya, ɗaya, biyu. Kenan dole in za ka yi sujada wannan tafin hannun su yi me? Ka ji ko? Gwiwa gaba ɗaya, gwiwa gaba biyu, ya zama guda nawa? Eh, huɗu ko? Nan gurin yan yatsun kaɗin nan gaba ɗaya, ga wannan ma na hagu gaba ɗaya, nawa? Sai goshi da hanci. Shi goshi da hanci a matsayin gaba ɗaya ne. Shi ne suka ce duk wanda ya zo sujada ya kafa goshin kaɗai bai kafa hancin ba, to kenan bai yi sujada cikakkiya da wannan gabar ba. Daidai yake da wanda ya zo sallah sai ya Allahu akbar ya dangale wannan hannun. Ina fatan kuna ganewa. Kenan sujada ba ta zamantowa cikakkiyar sujada sai wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan duk sai sun taba. Shine sujada da Allah yake so bawa yayi masa. Duk duniya ba wanda ake masa wannan in ba Allah ba. To gashi nan zan yi sujada. Bismillah ya Allah. Yanzu gani na yi ruku'i, ai wannan zan yi sujada, sai a lura a gani, sai mu irga. Ga gaba ɗaya, ga gaba ɗaya, ga gaba ɗaya, ga gwiwa, ga gwiwa huɗu, ga ta wannan yatsa ta kafa, ga wannan, kaga shida ko? Saura ta nawa? Ta bakwai. Dama ita ce ta ƙarshe, shine me? Goshi da hanci. Allahu akbar. Kun ga haka? Yanzu kaga ɗaya gaba, kaga ɗaya hannu na hagun gaba, gwiwa ɗaya gaba, uku, gwiwa ta da hagun huɗu, kafata ta dama na kafa ta biyar, ɗayan ma na kafa shida, ga goshi na tare da hanci fa. To wannan shine sujjada da ake so. Kuma na muku bayani dama in an zo sujjada ana so a samu space, kada timbi ya matse cinya haka, Allah haka kana numfashi haka haka, wannan kuskure ne. Sannan wannan hannun ana buɗewa, duk mun karanta. Kenan idan an zo sujada miƙewa ake haka. Aka ce manzon Allah idan ya zo sujada, kamar yadda za su bar salatu nabi sallallahu alaihi wasallam, kana yujafi. Yasa wasu ma za ga sai sun yi haka, Allahu akbar. Ka gani? Kaga cikakkiyar sujada kenan wannan. Kalli space din, duba, kaga ba komai a wurin. Allahu akbar. Yanzu me bai fito ba? Ga goshi da hanci ya hau, ga hannaye sun hau, ga gwiwoyi sun hau, ga wannan. Kuma aka gaya mana idan mun yi sujjada me kafar mu za ta yi? Kafar mu za ta haɗe haka haka. Kun ga waɗannan? Sai a haɗe haka, sai a yi haka. Allahu akbar. Kun gan su? Ba wai haka ba, ba kuma haka ba. Duk wanda ya sujjada ya haka, to ya yi sujjada akan gaba nawa? Shida. Wanda kuma ya yi haka, ta yi? Ba ta yi ba. Ko ya zo ya ɗora akan wani abu haka, ba ta yi ba. An gane ko? Ko wanda ya zo sujada ya haka, ta yi? Ba ta yi ba. Ko wanda ya zo ya haka, duk ba ta yi ba. Sai dai meme wannan duk larura ba za ta hana ba. Larurar ɗan adam yana iya kama. Kenan dole idan za mu yi sujada, mu yi sujada akan gabbai guda nawa? Gabbai guda bakwai. Wannan goshin jama'a dole sai ya taɓa ƙasa, duk larura. Akwai malaman da suka tafi akan cewar duk rintsi sai goshinka ya taɓa ƙasa. Wasu kuma suka ce a mai larura fa, mai larura yana da dama. Suka ce ai ina maganar larura. Bari ku ji kissar da zan kawo mana ta ƙarshe. Suka ce in dai gadon bayanka yana iya sunkuyawa, to ka kai goshinka ƙasa. Abdullahi dan Abbas, sababin makancewarsa, idansa ne yake ciwo, ba shi da lafiya. Likitan wannan lokaci, Ibn Abbas, likitan wannan lokaci ya ce Ibn Abbas, kar ka kuskura ka saka kanka a ƙasa, yanayin ciwon idon kan nan ya yi tsanani. Ibn Abbas ya ce Allah kiyaye, In zo na yi ciwon da zai hana ni sujjada, ban ga wannan ciwon ba. In ji wa? In ji Ibn Abbas. Yana zuwa sallah ya buga kansa a ƙasa ya sujjada kuma ya makance. Sababin makancewansu kenan. Ka ji ƙauli na farko? Ibn Abbas ya makance a ƙarshen rayuwarsa, makaho ne sai ilimi. A wata riwayar da aka fi yawan faɗa shine, a'a, wata rana ne da shi da babansa Abbas suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai lokacin ana masa wahayi. Baban Abdullahi dan Abbas, Abbas yayi wa Annabi sallama. Ai an san Abbas bafa Annabi ne ko? Yayi ce assalamu alaikum, Annabi bai mai da sallama ba. Ya ƙara cewa assalamu alaikum, Annabi bai mai da sallama ba. Ya daɗe cewa assalamu alaikum, Annabi bai mai da sallama ba. Ashe akwai Jibrilu a gefensa? Shi Ibnu Abbas ya ga Jibrilun, ya ga a lokacin wahayi ake wa Annabi, yana cikin wani yanayi na karɓan wahayi. In yana karɓan wahayi baya kula kowa. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Shi babansa bai gani ba, babansa ya fita yana fushi, ya ji ba daɗi kuma ya tsorata ko dai Annabi yana fushi da shi ne. Sai daga baya sai Ibn Abbas ya ce da shi, ka san me ya faru? Sai ce a, ya ce lokacin da kamar sallama bai mai da amsa ba, ba ƙin amsa maka ba, mala'ika ne yake saukan mai da wahayi. Sai yake cewa kai ka gan shi? Sai ce ƙwarai ko na gan shi, na ga mala'ika. Malamai suka cewa tun da ya ga mala'ikan ne ya makanci. Shi ne aka ce duk wani ordinary mutum, duk wani ordinary mutum da ya ga mala'ika to dole sai ya makance, amma banda annabawan Allah.